On that basis ko?
Ina kuma ga wanda ma gaba ɗaya kan abu ɗaya yake.
Ai ma kai, ai shi kai dama tsirara ne, ni ba da ke nake ba. Amma ina gaya miki magana abin da a ni ba da ke nake
Da ni kake yi kenan.
So
ba. Kin ji na ce buɗe kai tunda aka fara maganar nan?
Okay. A'a, to ai kan aje ne nake so kawai bari mu shiga kawai.
A ai ke ba kya buɗe jikinki haka, ba kya buɗe shi.
To.
Sannan gurin ko kaya zaki sa kina sa mai ɗan girma. Amma dai kai dama wannan ke dama kan kura ne, ba kya rufe shi.
Eh, gaskiya ne, haka ne.
So to kai ma, to kin ga kai ma kenan. Kai ke da kanki ma kafin ma in zo kanki kin faɗa. To kin ga kin san ba abu mai kyau, ke ma kin yarda ba abu mai kyau ba ne buɗe kai.
A to ai na ga hanyar ne. Of course, a'a.
To me yasa kike yi?
Ganin dama kawai.
To ba hujja bace.
Kawai dan ina so in yi ne.
A'a, saboda me?
Kuma da mu ana ce min kar in yi, zan ci gaba da yi.
To me isa yanzu ke yanzu in an ce na fakakki kaza sai kin yi.
Sai na yi, eh.
To in mijin da zai aure ki kuma fa ya zaki da shi?
Sai ya yi haƙuri.
Okay, so
Saboda me?
Yes.
now my question is this.
Sai ya yi haƙuri.
The question
Dama in minin za ka aure ni.
Eh, zaki ce zan buɗe kai.
Of course za ka san wanda za ka aura mana, ko ba haka ba?
Okay, eh.
To,
Ke mijinki bai da iko a kanki?
me iko?
Ba zai ce kulla kanki ba?
bari yi na yi, bari na bari.
Bari na fi kanki tashi daga nan zauna. Sai kin zauna, sai ki miƙe.
To robot ce ni a ce min zauna tashi, tashi daga nan, zauna daga nan, sai ka ce robot.
Yanzu misali a matsayin mijinki.
Lala, let me come in here. Ka gani?
Eh, eh, yauwa.
Don't look at it like that, Nafisa.
Eh,
Ki gani?
No, no, but yanda yake magana ne sai a ce zauna a nan, sai a ce tashi.
It's not nobody shi maganar da yake yi shi based on
Robot ne kawai ake danna remote su tashi, a danna remote su zauna.
a'a.
ha ba haka ba ne.
Kawai sai kika ce zan fita in je guri kaza, sai ce a'a.
Ba haka ba ne. What he's saying, inda na fahimce ka, ka gani, abin da bai dace ba, abin da zai jeopardizing image ɗinki, kimarki a idon mutane.
Eh, eh.
Zai ce, "Ah, kamar misali, ah, Nafisa, why are you wearing riga mai short sleeve?
Haka ki fita.
Haka zaki fita da jeans da wannan nan."
Eh, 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 eh.
Ah, to so what? Yeah, that's how I feel like it. That's the trend these days. You know what I mean?
Yeah.
So that's a no, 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 no.
Well, who said it's a no?
But the culture and the culture,
Da addini, da addinin ta ma.
Who made the culture?
beautiful. So I like this question.
Yawa.
Who made the culture? Culture is dynamic. That
To alhamdulillahi, wannan nasiha ce zuwa ga wannan 'yar fim ɗin. Kamar yadda manzo Allah ya gaya mana, bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru, ku yi bishara kar ku kore mutane, kuma yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kar ku tsananta. Ba za ka yi ƙoƙarin kore mutum daga rahamar Allah ba. In ka ga mutum yana ba daidai ba, kamar yadda hadisi manzon Allah ya faɗa ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. To wannan muna isar da saƙon nasiha ne zuwa ga wannan 'yar fim ɗin, wanda a cikin maganganunta akwai abubuwa na kurakurai da za mu yi mata nasiha a matsayinmu na masu isar da saƙo, da in mun ga abin da an yi ba daidai ba za mu isar har a wurin Allah. Mu mun riga mun fita. Ya rage ga wanda kai ma nasiha in ya ji, in bai ji ba, har a wurin Allah kai ka riga ka fita. Domin manzo Allah yana cewa addinu an-nasiha, shi addini nasiha ne. Qulna liman, muka ce gawa, qala lillahi, ga Allah, wa li rasulihi, ga manzon Allah, wala a'immatul muslimina, shugabannin musulmai ma in sun yi kuskure ana musu nasiha, wa ammatihim, daga magari kowa da kowa. To saboda haka wannan nasiha ne zuwa gare ki yake wannan yar fim ɗin. Ɗan uwa, idan kuka lura da wannan bidiyon nasu da na sanya, waɗannan mazaje guda biyu ko guda uku, Allah ya saka musu da alkhairi. Suna ƙoƙari ne su ga sun ɗaura ta akan abu mai kyau, amma tana ta ƙoƙarin kaucewa, tana ta ƙoƙarin kaucewa. To ya ke baiwar Allah FM, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ke musulma ce, to ba tsarin ki zaki ɗauka ki rinka amfani da shi ba, tsarin musulunci zaki ɗauka. Domin shi addinin musulunci ba nawa ba ne, ba naki ba ne, na Allah ne. In kuma aka ce ga tsarin musulunci, to ba da ra'ayi ba ne ake musulunci, ana musulunci ne da ilimi, ana musulunci ne kuma da biyayya. To haƙiƙanin gaskiya, akwai maganar da kika yi wanda sun yi miki magana akan rufe kai, barin kai a buɗe da abin da ya kama da haka, wanda kuma sun nuna a cikin faifan bidiyon cewa kamar ɗabi'ar ki ne. Buɗan bakin kika ce kina yi ne saboda ganin dama. To addini ba a yin shi da ganin dama. Rufe kai dole ne a addinin musulunci. Inda addinin musulunci ya yadda a nuna a jikin mace kawai tafin hannunta da fuskanta. Eh, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, inji Allah, wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Kuma ba ana magana da matan aure bai, da duka mata ake magana. In dai ke mumina ce, musulma mumina, Allah ce to a gaya miki, wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, su kama idanunsu su kulle, su daina kallon abin da yake haramun, su daina kallon mazajen da ba nasu ba. An fahimta ko?
Wa qul lil mu'minina yaghdudna min absarihim wa yahfazna furujahunna, su kiyaye farjin su kada su yi zina. Zina haramun ce, in ji Allah. Wala yubdina zinatahunna, sannan mace ba a yadda ta bayyana adanta ba. Menene ado? Duk abin da zai fita daga cikin jikin mace ado ne. Domin a wani hadisi manzo Allah yana cewa almar'atu kulluha auratun, mace gabaki ɗayanta al'aura ce. Sai malamai suka ce ƙarƙashin wannan ayan wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, amma ba za su bayyana adon jikinsu ba sai dai abin da ya bayyana. Sai malamai suka ce ma adal wajhi wal kaffai, abin da ake nufi mace za ta iya bayyana wa namiji ya gani shine tafin hannunta kawai da fuskanta. Amma duk abin da ba tafin hannu da fuska ba haramun ne. Gashi barin shi wani ya gani haramun ne. Ki bar gashin ki wani ya gani kamar kin bar jikinki ne, private part ɗinki wani ya gani. Yadda private part ɗinki yake haramun, haka gashin ki yake haramun. Kuma annabi ya ce la'anallahu nazira wal manzura ilai. Allah ya tsino mai kallo zuwa ga al'aura, ga wanda shi ya bar al'auran nashi ake kallo, ko ga wacce ta ban al'auran nata ake kallo. Saboda haka wannan kenan. Sannan zancen maganar ganin dama, ki cire maganar ganin dama, addini ne ya koyar da ku rufe kanku. Zancen kina so ki bar abin da kike so, ki ɗauki abin da Allah yake so, shine nukuɗa ta farko. Ta biyu, nukuɗa ta biyu sun tambaye kin ce saboda kina so, to ki bar abin da kike so, ki bi abin da annabi yake so. Ki bar abin da kike so, ki bi abin da Allah yake so. Sannan magana ta gaba, kina cewa ana cewa karki, to duk wanda zai ga kin yi wani abu ya ce karki, wallahi mai son ki ne, ke kuma ki ce sai kin yi. To mu muna kira zuwa gare ki dan Allah yar fim, karki. Duk abin da ya zama mara kyau ne karki. In kin yi mai kyau za ki samu a cikin littafin kiran alƙiyama. In kin yi mara kyau shi ma za ki samu a cikin littafin kiran alƙiyama. Allah yana cewa wa may ya'mal misqala dharratin khairan yara wa may ya'mal misqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata alkhairi da ƙwayar zarra zai gani a cikin littafin sa, haka duk wanda ya aikata sharri da ƙwayar zarra zai gani a cikin littafin sa. Wanda yake hana ki karki nan masoyinki ne. Wani ma yana neman wanda zai ce mai kar yayi bai samu ba. To tunda ke har yanzu akwai sauran masu cewa karki yi, dan Allah an ce karki abu mara kyau ki ɗauka ki bi, domin wanda ya faɗa miki haka shine masoyinki. Sannan a cikin magana suna miki magana akan zamantakewar aure, suna nuna miki muhimmancin miji da kuma iko da addinin musulunci ya ba miji. Har kike tambaya me iko? In mijinki ya ce zauna nan ki zauna, in ya ce ki tashi nan ki tashi. Ai addinin musulunci bai kawo aure don a bautar da mata ko a ci mutuncin su ba. Amma akwai ƙa'ida da Allah ya faɗa, wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatul ula. Ya ku mata, yayin da kuka zama na aure, kai kuma ba na aure ba, kada ku rinka fita a gida irin fitar da jahilai suke yi. Ya zama akwai control. In dai har za ki bi umarnin malamin ki da ke koyar da ke boko a makaranta, ya ce zauna nan ki zauna, ya ce kar ki fita kar ki fita, ya ce ki zo da wuri ki zo, to wanda ya fi ki mai biyayya, biyayya da za ki samu lada shine mijinki, shine mijinki. Domin annabi ya ce aljannatu tahta aqdamil azwaj, aljanna tana ƙarƙashin digadigan mazaje. Duk da akwai wata shaiɗaniyar yariya da na ga ta fito musulmi kirista, za a ganta musulma musulma, kirista kirista, wacce ta je ta koyo wata ɗabi'a ta yahudanci ta zo ta hure wa matanmu kunni domin su daina biyayya ga mazajen ku. Kar ku yadda domin mata su daina biyayya ga maza, wallahi tallahi ba inda za ta kai ku wannan matar, wannan yarinyar, sai hanyar wutar jahannama. Eh, kwangila ce ta amso daga wurin Yahudawa. Daman su Yahudawa suna cewa walan tarda, Allah yana gaya mana akan su, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yadda da ku ba sai kun bi addinin su. Yahudu sun riga sun yi alƙawarin sai sun hallaka mu, to duk hanyoyin da ya kamata su hallaka mu ta nan suke bi. Za ga suna samun waɗansu suna amfani da su, kamar kwanaki sun samu wani yaro shi ɗan jahannama. Gashi Allah ya mana maganin shi, Allah ya share mana shi, Allah kuma ya kautar da shi. Ya zo da ta ƙoƙarin hallakar da mutane. To ita ma wannan yarinyar da kuke gani take fitowa take koya wa mata tsageranci, take koya wa mata rashin biyayya ga mazajensu, kada ku yarda da ita, kada ku amince mata. Abin da take koyarwa ya ku mata wallahi ba alkhairi ba ne. Hanyar wuta take ƙoƙarin ɗaura ku, ku bi abin da malamai suke koya muku, hanyar aljanna suke ɗaura ku zuwa kai. Ƙarshe, magana ta kusa da ƙarshe shine, idan namiji ya ce ki zauna ki zauna, ki tashi ki tashi, kin ce sai ka ce robot ne, ko sai ka ce robot, ma'ana wannan gunkin da ake sassaƙawa ake hura mai numfashi yake tafiya. Ba haka ba ne ke yar fim. Miji ya wuce zancen gaman maganan wasa. Miji ya wuce zancen maganan wasa. Miji in ya aure ki ba bautar da ke zai ba zai.
Ɗan sanda yana Kano ne domin ya kawo gyara.
Alhamdulillahi ƴan uwa, muna tare da babban baƙo wanda takanas ta Kano daga Baitun Nubuwati. In an ce Baitun Nubuwati, gida na jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga wurin Maulana Sharif Alawi, wanda ya kawo mana ziyara tare da Kawo mana wani kyauta na littafi wanda muka siya domin mu ga abin da Maulana ya faɗa a cikin wani kilif nashi, muka samu babu. To gashi Maulana ya aiko shi, za ku ji bayani daga bakin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu bibiyan mu a wannan kafa ta Facebook da TikTok da kuma sauran shafuka na sada zumunta. Yau alhamdulillahi na riski kaina a wata unguwa a Kaduna saboda umarnin su Maulaya Sidi Sharif Al'alawi na gabatar da saƙo ga Malam Mujtaba namu masoyin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, duk da wasu sun mishi fice da mai ɓarota.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Na'am, to masha Allah, ina da tabbacin duk cikin hidiman ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam Mujtaba ya saurari wasu karatuka da Maulaya Sidi Sharif Al'alawi, jagoran kira zuwa ga tafarkin Ahlul Bait alaihi salatu wassalam a wannan ƙarni na 15. Ya ambata wani magana da Uthaymin I think ya faɗi akan rabe-rabe na Shi'a da Sunna, ya kuma fifita cewa haƙiƙanin Ahlus Sunna su ne 'yan Shi'a. To Malam Mujtaba ya yi ƙoƙari ya duba a cikin wanda ya siya. Na yi shakkan maganan Malam Mujtaba, shine gaskiyar magana. Ni personally na yi shakka. Kaga ina da tabbacin wannan daga shafi daga yawwa.
Kaga wannan shine nawa.
To gaba ɗaya shafi 100 da wani abu ne. Wannan shine nashi. Gaba ɗaya shafi 100 da wani abu ne. Za ku ga kaurin littafin a haka. To sai mu dawo. Wannan kuma shine wanda na gabatar mishi, shafi nawa ne?
309.
Wannan kuma shine wanda na gabatar na taho mishi da shi, saƙo daga Maulaya Sidi Sharif Al'alawi daga garin Kano. Yana magana sai Maulaya ya ce to Malam Mujtaba kuwa lalle yana da buƙatar ya samu wannan littafin. Ban san ko za ku iya gani da kyau ba masu kallo da kuma sauraron mu.
Na'am. Suna gani insha Allah.
Wannan shine na Malam Mujtaba. Wannan shine wanda Sharif Maulaya ya siyo ya ce a kawo, wanda shine wanda Sharif ya ba da a kawo ma akramakallahu. Wallahi za ku iya yarda da ni daga gani wannan na duba na ga shafi 100 da wani abu ne, bai kai shafi 200 ba. Wannan kuma shafi 300 da wani abu ne. To wannan dai na daga cikin ha'inci na ilimi.
Wallahi.
Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu da mutane irin ku masu ƙoƙarin bincikan abubuwa don al'umma su fahimta.
Faɗakar da al'umma.
Wallahi inda ba ka fito da wannan magana ba, ba lallai ba ne mu ma fahimta cewa wani abu ya faru haka.
Na'am.
Saboda mu yanzu kaga Maulaya ya sa an je an samo da yawa, zai kuma ci gaba da rabawa, ya ma soma rabawa.
Sosai.
Saboda babban fatan mu shine makarantar Ahlul Baiti ya zama an fahimci haƙƙin Ali da Fatima da Hassan da Husaini a faɗin duniya. Na'am. Wallahi malam muna godiya ƙwarar gaske, kuma wannan ya nuna da gaske kuna bibiyan Maulaya, kuna fahimtar abin da yake ciki.
Ga wurin nan. ‘Yan uwa, wannan shine baƙonmu Sheikh.
Laisa bi Sheikh, anta bi Sheikh.
To amma ya kamata ka gabatar musu da sunan.
Sunana Abdullahi Musa Makka, ga wanda suka sani, wanda ba su sani ba, Abdullahi Musa Makka.
To Malam Abdullahi.
Ni ɗan jarida ne ba malami ba ne.
To Malam Abdullahi Musa Makka, yau an ce laisal kabaru kal iyan, gani ya koraji. ‘Yan uwa, in ba ku manta ba, kwanakin baya kamar mako guda na yi wani karatu inda na sa abin da shi Maulana Sharif yake faɗa, ya ɗaga wannan littafin Sharhu Usul fi Tafsir na ɗaya daga cikin manyan malaman Wahabiya da ake kiran shi Usaimin.
Usaimin.
Yadda ya yi magana ya karanta a cikin nashi, gashi shafi na 78 daidai.
Na'am.
In ka sauko ya ce wal haqiqatu anna ahlas sunnati wal jama'ati hum shi'atu Ali bin Abi Talibin. An gane ko? Radiyallahu anhu wa man amana min ahlil baiti. An fahimta ko? Usaimin ya ce haƙiƙanin Ahlus sunna su ne fa shi'ar Imam Ali. Me ma'anar shi'a?
Karamallahu wajha.
Jama'ar Imam Ali su ne haƙiƙanin Ahlus sunna a cikin wannan littafin. To lokacin da na ga wannan karatun a harin Murasha, wallahi ni ban da wannan littafin, ba ni da shi. To amma daman shi ɗalibin ilimi duk sanda ka ji wani abu wanda baƙo ne a gare ka, ƙoƙari za ka yi ka nemi littafin ka duba ga shin haka yake.
Na'am. Na'am. Na'am.
To da na tashi shine sai na tafi, sai na je kasuwa nan a garin Kaduna, sai na je na nemo gashi.
Na'am.
Sai da na karanta littafin nan, kai Malam Salisu muna tare da kai a nan, daga bango to bango sau uku.
Duk abin da ke cikin wannan na karanta shi daga bango to bango su uku, ni dai ban ga wannan ainihin magana ba.
Na'am.
To tunda na karanta min gilafin ila gilafin, to daga wannan lokacin ne na fito midiya na kalubalanta, na ce lalle akwai ha'inci a cikin tafiyar addinin wahabiyanci.
Na'am.
Saboda menene? Idan abu ya dace da ra'ayinsu shine addini, duk abin da bai dace da ra'ayinsu ba ba addini ba ne.
Na'am.
A wannan lokacin na fito na nuna ma duniya cewa wallahi wahabiyawa sun cire saboda maganar tana nuna martaba ga mabiya tafiyar Imamu Ali.
Alayhi salam.
Ni ɗan ɗariƙa ne na Tijjaniya, ni ɗan faila ne na Shehu Ibrahim, amma ni ɗan gane kashenin Ahlul Baiti ne. Tunda shi kanshi Shehu Ibrahim bai da wata takama da ta wuce Ahlul Baiti.
Na'am.
Yana cewa la da Karbala zurtul Husaina tawassulan liwalidihi al-arda min Allah daliba. Har Karbala na je na ziyarci Imam Husaini, me ya kai ni? Na je na yi tawassuli da Imam Husaini.
Ya Allah.
Sannan na je wajen kuma mahaifinsa wanda a cikin duniya babu wanda Allah ya yarda da shi bayan manzo Allah irin Imamu Ali. Wanda annabi yake cewa Aliyun minni wa ana minhu, ni daga Ali nake, Ali daga ni yake. Allahumma wali man wala wa ali man adahu.
Na'am.
Yanda muka san sunan sahabbai sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali da sauransu.
Na'am.
To yana da kyau mu san sunan Ahlul Baiti, mu kuma ba Ahlul Baiti, mu kuma gano Ahlul Baiti.
Na'am. Alaihi
Domin wallahi alazim kusan dalilin sa muke cikin masifa da bala'i a duniya, mun yi riko da ɗaya mun saki ɗaya.
Na'am.
Annabi kuma biyu ya ce a riƙe.
La ilaha.
Taraktu fikum saqalaini, na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu. Ma in tamassaktum bihima, matuƙar kun yi riko da su, lan tadillu min ba'di abada, a bayana ba za ku bace ba.
Na'am. Na'am.
Sai ya ce kitaballahi wa itrati ahla baiti, littafin Allah da kuma iyalan gidana ahla baiti. To yanzu lalle a riƙe Qur'ani, kowa za ga ana ta karatun Qur'ani, yara suna ta haddace Qur'ani, to amma an sake Ahlul Baiti.
Albarka ma babu.
Wallahi ba zaman lafiya, zaman lafiya ma babu. Duk wannan masifa da muke ciki a Najeriya wallahi watsi da Ahlul Baiti ne. Duk masifan da muke ciki a duniya wallahi watsi da Ahlul Baiti ne.
Alaihi salam.
Mu dawo mu riƙe koyarwar manzon Allah, kitaballahi wa itrati. Duk inda iyalan manzon Allah suke a duniya mutane sun zama ba sa ɗaukar su da daraja.
Ahlul Bait.
Ba dole mu shiga cikin musiba ba. To mu mun gode ma Allah, mu mun gode ma Allah da Allah ya sa mu cikin masu ganin girman Ahlul Baiti.
Lan tadulli ba'di abadan.
Saboda haka ƴan uwa, dan Allah zan sa muku maganan shi Maulana Sharif Alawi Al-Maliki, za mu sanya muku ku ji, ku ƙara gani, sannan mu ƙara ɗaga muku littafin insha Allahu rabbi.
Alaihi salam.
Yawwa.
Wannan littafin Sharhi Usul fi Tafsir na Muhammad Salih Al-Uthaymeen, wannan alimu ne min alamul umma, babban almajirin Bin Baz. Uthaymeen a cikin wannan littafin nasa Usul fi Tafsir akan waccan da'awa da neman cewar zagin mutum da shi an ce a ce dan shi an yi ƙwace shi an ci ba abin kirki ba ne, ƙarya ne. Shi an ci abin kyau ne, abin da ake so gidan addini ka yi wa manzon Allah da Ahlul Bait shi an ci, ka zama kana tare da su, ka ƙaunace su, kana bin ba, kana tare da su, kana bibiyar su a cikin shiryoyin su, kai riko da mazhabin su da fahimtar su addini, ka bar fahimtar wani su, ka riƙi tasu, domin su ne a'lamu wa aqrabu ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, su ne kuma wanda manzon Allah ya mana wasiya da su.
Hmm. Mm.
To wannan littafi ya kamata mu samu ganin wannan suna na Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Shi wannan littafi a cikin shafinsa na 78, gashi shafi a haskana 78, ga littafin dai don a ga ainihin wato bangon gashi.
Mm.
Uthaymin ya ce wal haqiqa anna Ahlus sunna wal jama'a hum shi'atu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu.
Mm.
Yau ga sabon karatu kuma.
Na'am.
Uthaymin ne yake faɗa wal haqiqa, abu na haqiqa, magana haqiqa, magana gaskiya, kamar ka ce magana gaskiya, anna Ahlus sunna wal jama'a hum shi'atu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu.
Mm.
Haƙiƙa Ahlus sunna wal jama'a, yan izala kenan, wahabiyawa, su ne ainihin shi'ar Ali dan Abi Talib. Ba yan shi'a ba. Yau gashi an ƙwace shi an ci daga hannun mu. Ashe abin arziki ne kenan. Alhamdulillah. Masha Allah. Ya la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ya sabul akbar ya ainul muradi ajal. To shi'a.
To alhamdulillah ƴan uwa, kamar yadda kuka gani, wannan shine littafin da Sharif Maulana Sharif ya ɗaga ya karanta, wanda shi yana da shafi 300 har da wani abu, shafi 310 daidai.
Na'am. Na'am.
Wannan ni kuma nawa gabaki ɗaya an cire abubuwan da aka cire gabaki ɗaya, nawa shafi 196. Kaga an cire kusan shafi 100 da wani abu, saboda bai dace da san ra'ayinsu ba. Kuma wallahi waɗansu daga cikinsu fa sun san gaskiya.
Tabbas.
Kawai takewa suke yi. Yanzu ga wata magana ma da na gani sai yanzu na karanta, saboda ai ban mallaki wannan ba sai yanzu.
Na'am.
To ga wata magana ma da na ƙara gani a ciki, da a ce wahabiyawa za su tsaya akan wannan koyarwar malaman nasu, kai dole su cire fa. Allah kaɗai ya san abin da ke sauran bayan ma, sai mun zo mun bibiya.
Na'am.
An fahimta?
Akramakumullah.
Gashi Usaimin yake cewa wa ala kulli halin, a bisa kowane hali, fa nahnu mu naqulu, muna cewa nushhidu Allah, muna shaida ma Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, ala mahabbatul mu'minina min ahlil baiti.
Na'am. Na'am.
Wajibi ne a so mu'mine daga cikin Ahlul Baiti. Duk da a nan ya zo da wata kalma, ai Ahlul Baiti babu wanda ba mu'mini ba.
Ya istisna'i.
An fahimce ni? Nan ya zo ya turo wahabiyancin ciki. To amma duk da haka maganar mai kyau ce.
Na'am.
Duk da haka maganar mai kyau ce. Mu muna shaida ma Allah cewa lallai mu muna kan soyayyen muminai daga cikin Ahlul Baiti.
Alayhi salam.
An fahimta? Ashe soyayya Ahlul Baiti wajibi ne akan kowane musulmi. Mu abin da muke buƙata, abin da muke nema ko duniya a da mu me yasa muke bin Shehu Tijjani? Me yasa muka yi ɗariƙarsa?
Na'am.
Saboda jikan na Fadima ne daga Imam Al-Hasan.
Radiyallahu anhu.
Wallahi dalili kenan.
Radiyallahu na'am.
Annabi ne ya ce taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu min ba'di abada kitaballahi wa itrati ahli baiti.
Abadan.
To a wata ruwaya kuma ya ce a wani hadisi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ahlu baiti su ne safinatu nuhin, man tamassaka bim ko man ta'allaqa bim faqad naja.
Na'am.
Ahlu baiti ka safinatu nuhin, yan gidana kaman jirgin ruwa annabi Nuhu ne, wanda ya riko da su ya tsira.
Na'am. Nuhin.
To shi yasa mu Tijjana wasu muka zo muka riki jirgin Shehu Tijjani. Yan shi'a kuma sai suka kamo sama, su sun kawo na Fadima da Imamu Ali gabaki ɗaya. To da wanda ya rugo ƙasa da wanda ya rugo sama, ina za a tafi? Duk wuri ɗaya za a je.
Na'am.
To abin da muke so ƴan uwa, wallahi mu so Ahlul Baiti. Kai in kana ɗariƙa tsaya ɗariƙa ka, amma ka so Ahlul Baiti.
Gaskiya.
In shi'a kake kai ma ka tsaya shi'a ka so Ahlul Baiti. In wahabiyya kake kai wahabiyya ka zo ka so Ahlul Baiti. Kai mu fa burin mu ba ma son kowa shiga wuta.
Tabbas.
Wallahi ba mu da burin wai mu mu shiga aljanna wani ya shiga wuta.
Tabbas.
Duk al'umman manzon Allah burin mu duk mu tafi aljanna.
Wallahi.
To mu dawo tafiyar Ahlul Baiti, mu riƙe Ahlul Baiti, wallahi mu so ahlul baiti.
Wannan shine gaskiya.
Duk inda ga an ce maka wannan sharifi ne, ko bakin fata ne ko farin fata ne ko wani irin yare ne, ka girmama shi saboda nasaba da take cikin jikin shi.
Tabbas.
Saboda haka mun gode ma Maulana Sharif Alawi da wannan himma da wannan ƙoƙari da yake ta yi da kuma ainihin soyayya shiga janibin kakarsa Fadimatu Zahra.
Na'am. Alaihi salam.
Allah ya ƙara musu lafiya da kuma ɗaukaka. Shi kuma wannan ɗan uwa bako da aka aiko shi wurinmu da wannan littafi, wallahi mun ji daɗi.
Na'am.
Gashi sanadiyar zuwan littafin mun ƙara wani ilimi.
Masha Allah. Masha Allah.
Usaimin ya ce a so Ahlul Baiti.
Alhamdulillah.
Saboda haka masu cewa ba su ga inda Allah ya ce a so Ahlul Baiti ba Qur'ani, ga hujja yanzu.
Masha Allah. Na'am. Tabbas.
Gashi Usaimin ne ya yi masa raddi.
Na'am.
Akwai wanda ya ce shi babu inda Allah ya ce a so Ahlul Baiti ko a bi su.
Ko a bi su. Gaskiya ne, na ji wasu malamai sun faɗa.
Bayan Allah ya ce qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Illa mawaddata fil qurba.
Gashi al-mawaddata fil qurba ma an take aya. To ga Usaimin ya ce naqulu nushhidu Allah ala mahabbatil mu'minina min ahlil baiti.
Na'am.
Muna shaida ma Allah mu mun ba da umarni ko muna kan soyayyen mu'minai daga cikin Ahlul Baiti, muna kan soyayyen Ahlul Baiti.
Wai ka ji wai mu
Wai mu'minai istisna'i Ahlul Baiti ba wanda ba mu'mini ba.
Babu.
Ahlul Baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'minai ne.
Abadan.
Ba mu taɓa ji sosai da Allah ya gaya mana.
Da Allah ya gaya mana inda akwai.
Da saboda haka mun ji daɗin wannan ziyara, mun gode, mun gode.
Akramakumullahu, mu ke da godiya.
Allah ya ƙara soyayya.
Muna fatan kuma yadda muka same ku cikin aminci, Allah ya inganta zumuncin da ziyarar ta wanzu tafi haka.
To amin amin.
Allah kuma ya haɗa mu a cikin dausayi na aljanna.
Amin amin. Bijahi sayyidu sadati.
Alkausar cikin alfarmar Sayyida Fatima alayhi salam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amin. Fatima radiyallahu ta'ala anha. Mun gode sosai.
Ali alaihi salam da Hassan da Husaini alaihi salam.
Sai ne insha Allah.
Muna godiya akramakumullahu, mun gode ƙwarar gaske akramakumullahu, mun gode akramakumullahu, mun gode sosai.
To mun gode sosai, mun gode, Allah ƙara kusanci. Mun gode sosai. Ɗan uwa, abin da za mu iya kawo muku kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.